Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da sakamako da zai ba ma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, wato 'yan aljanna. Allah zai gadar musu da gidan aljanna, za su yi rayuwa ta har abada a gidan aljanna. Za su yi rayuwa ta har abada a gidan aljanna. Duk abin da yake matsala ne babu shi a gidan aljanna. Duk abin da yake damuwa ne babu shi a gidan aljanna. Allah kuma ya tattali wannan gida ne ko gidaje na aljanna domin bayinsa waɗanda suka yi imani kuma suka tsaya akan ayyukan alkhairi. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, wa qalu alhamdulillahi allazi azhaba anna alhadar, za su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda ya tafiyar da bakin ciki ga barinmu. A gidan aljanna ake tafiyar da bakin ciki baki ɗayansa, amma a rayuwar duniya to yau fari ne gobe tsumma. Idan makwabcinka ya ɓata maka, gobe kuma sai wani kwastoman ka ya ɓata maka, jibi kuma sai matarka ta ɓata maka, gata kuma sai ɗanka ya ɓata maka. Haka dai in dai a duniya ne haka ake rayuwa. Saboda haka inda za ka ƙirga baƙin ciki ko ɓacin rai da ka shiga a rayuwa, za ka ga ka shige shi daban-daban daban-daban daga mutane daban-daban daban-daban. To amma daga lokacin da bawa ya dace da rahamar Allah, ya dace da gidan aljanna, to waɗannan ababa kuma sun tafi. Rai kuma ba zai sake ɓaci ba, rai bai zai sake ɓaci. Ko iya wannan ni'iman a ce ita ce a gidan aljanna, ai ya kamata ka zage ka nemi aljanna don ita, a ce ba kai ba ɓacin rai, ba kai ba ɓacin rai. Allazi ahallana daral muqamati min fadlihi, wadda ya zaunar da mu, ya saukar da mu a gidan dawwama, gida na zama daga falalarsa. La yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugu. Wahala bai shafan mu a gidan aljanna, sannan gajiya ba ta shafan mu a gidan aljanna. Ba sai an wahala ba tukunna a gaji? To duka biyu babu. Ukuluha da'imun wa zilluha. Abincin gidan aljanna tutur, ba za a ce ka fita ka je ka nemo ba. Abincin da za ka ci a gidan aljanna kuma abin da ranka yake so. Ma tashtahi anfusukum, abin da ranku yake so a gidan aljanna shine abincin da za ka ci. Wannan rayuwa rayuwa ce da za a yi ta kuma har abada. Malam, ba shekara 1000 ba, ba shekara miliyan ba, har abada, har abada wannan rayuwar ce. Ashe wannan ita ce rayuwar da ya kamata kowane musulmi da ya san ciwon kansa ya tsaya ya nema. Allah ya sa muna cikinsu. To yau za mu tashi farkon aya ta 36. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
To yana daga cikin salo na Alƙur'ani shine idan aka yi maganan aljanna sai a yi maganan wuta, in aka yi maganan wuta sai a yi maganan aljanna, in an yi maganan imani sai kuma a yi maganan kafirci. Alƙur'ani na kai kawo tsakanin tsoratarwa da kuma kwaɗaitarwa. Sai a mataɗin aljanna a baka labarin yadda aljanna take don ka kwaɗaitu zuwa ga aljanna, sai kuma a baka labarin wuta domin ka tsorata ka nisance ta.
Allah ya ce wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce ma Allah, lahum naru jahannam. Allah ce suna da wutar jahannama. Allah ya tsare mu.
Amin.
La yuqda alaihim fayamutu. Allah ya ce ba za a karkashe su ba balle su mutu. Yadda aljanna rayuwa ce ta har abada, to haka jahannama ma har abada. Idan mutum ya mutu akan kafirci, wallahi ba zai fita a cikin wuta ba. Rayuwa ce ta har abada. Yadda ɗan aljanna zai rayu a aljanna har abada, haka kafiri zai rayu a wuta har abada. La yuqda alaihim fayamutu. Allah ce kuma ba za a kashe su ba, ba za a halakar da su ba balle su mutu, kowa ya huta. Shi yasa zaka ji a Qur'ani Allah yana cewa la yamutuna fiha wala Yahya. Ba za su mutu ba, ba za su rayu ba. Ba mutuwa balle a huta da wutar. Wala Yahya kuma ba rayuwa. Rayuwar da za a yi a cikin wuta ai ba rayuwa bace. To duk wanda ya kafirce ma Allah, makomarsa kenan. Idan musulmi ne da ya yi imani ya kuma tsunduma cikin saƙon Allah, to shi ma tana jiransa gwargwadon munanan ayyukansa, sai dai idan Allah ya yafe mishi cikin falalarsa. La yuqda alaihim fayamutu. Allah ya ce ba za a kashe 'yan wuta ba balle su mutu su huta. Idan mutum ya sake, ya sake, ya sake, ya samu kansa a wuta, to ya samu kansa a bala'i mafi muni, ko da wutar na minti ɗaya. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan wutan da kuke hurawa, wannan wutan da kuke hurawa, kaso 1 ne cikin kaso 60 na wutar jahannama. An zaizaye ta, an rairaye ta, an rage zafinta, kaso 50 da wani abu na ajiye, kaso 1 aka ɗauka aka saukar duniya, wadda da shi ake girke-girke da dukkan abun da kaga yake faruwan nan. Inda wannan wutan ta duniya za a yi azaba, ai ta ishi mutane. Lokacin da 'yan wuta, Allah ya tsare mu, Allah ya sa wuta ba ta da rabo akan mu ranar alkiyama. Lokacin da 'yan wuta al'amarin ya tsananta a kansu, Allah ya ce wana ɗau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Wana ɗau ya Maliku, da su yi kira 'yan wuta su ce ya Maliku. Maliku shine shugaban mala'ikun da suke kula da wutar jahannama. Ya Maliku, da su ce ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka, roƙa mana Allah ya kashe mu kowa ya huta. Kala sai ya ce musu innakum makithun, ya ce zaman diris za ku yi a wuta. Laqad ji'nakum bil haqqi, ai mun zo muku da gaskiya, walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafi yawan ku masu kin gaskiya ne. Abun lissafi zaka dinga yi. Me ma'anan hisabi? Ba lissafi ba. In an je lahira bugawa da ai. Salloli nawa kai, kowace sallah nawa ake biya, azumi nawa kai, zakka nawa kai, sadaka nawa kai, aikin alkhairi nawa kai, bugawa da ayi lissafi da ayi. Munanan aiki lissafi ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce kuma kanku hisabi kafin a zo a muku.